Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin mugunta kashi na ɗaya. Sabon labari wanda yanzu yanzu zan fara kawo muku shi. Wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta. Da fatan zai nishaɗantar da ku tare da wa'azantar da ku kamar yadda sauran labaran namu suka saba. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shigowa gidan Hanne ta yi a firgice kamar an jeho ta. Idon Inna Asabe ya faɗa kanta, ko ba faɗa mata ba ta san yau in Inna Asabe ta kama ta, mai ƙwatar ta sai ya shirya. Kukan kura Inna Asabe ta yi ta cakumo wuyan hijabin Hanne ta fara jibgar ta kamar jaka. Ihu Hanne take yi da iya ƙarfinta tana neman taimako, gashi babbanta baya nan, babu mai cetonta sai Allah. Salima ce ta ɗauko wayar wuta mai ƙarfe a ciki ita ma ta fara dukan Hanne har sai da suka ga ta yi luɓus, alamun babu numfashi tattare da ita. Tukun Salima ta ce wa Inna Asabe su ƙyale ta haka nan, ta jigata. Tafiya suka yi suka bar ta yashi a wajen ba ta ko numfashi. Suna cikin ɗaki suka kulle, sannan Salima ta ɗauko ma Inna Asabe baƙar ladar da ta shigo da ita. Washe baki Inna Asabe ta yi tana faɗin, "Ya albarka, sannu da ƙoƙari. Yau ma Adamu ne ya baki ladar nan kenan? Ke dai buɗe ki ga abin da ke ciki. Innarmu, ba sai kin tsaya tambaya ba, kawai ki goge haƙoranki da shi." Washe baki Inna Asabe ta yi ganin lafiyayyiyar kaza mai miya, ƙamshi sai tashi yake yi. "Salima, yanzu duk Adamun ne ya baki wannan? Ki ji yaron kirki wanda aka haife shi ƙuda na bacci, ai irinsu ake so. Ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da zan faɗa miki. Kar ki tsaya sanya samarin yanzu sai ana haɗa musu da wayo tukunna za a ci abin hannunsu. Don haka ki san yadda za ki yi ki samu naki." Ta ce, "Ke innarmu, in ban da abinki, in ban nemi wajen samari ba wa zan nema a wajen shi? Ki bari kawai, rayuwar nan ta zama ba ni gishiri in ba ka manda." Tafawa suka yi kamar ƙawaye tukun Inna Asabe ta fara cin naman kaza kamar tsohuwar mayya. Sai da ta ci mai isar ta sannan ta suɗe hannu babu ko wankewa ta ja barbaɗaɗɗiyar tabarmarta ta kwanta ta bar ma Salima gadon. Sanyin asuba da ke hurowa ne sanadiyyar farkawar Hanne daga doguwar suman da ta yi. Da ƙyar ta iya tashi daga inda take kwance ta daddafa ta shiga ɗakinta. Bata ko zauna ba ta jiyo kiran sallar asuba. A daddafe ta gabatar da sallar asuba sannan ta koma ta kwanta saboda wani kalan zazzaɓi da ya kawo mata farmaki. Ga ciwon kai kamar kanta zai tsage gida biyu, bakinta da fuskarta duk sun kumbura. Ga zanen bulala nan ya fito ruɗu-ruɗu a jikinta da ke fara ce duk jikinta ya yi jajir da dukan bulala. Sai da gari ya waye ya haske sosai tukun babban Hanne ya shigo gidan, don dama da an yi sallar isha in ya fita a gidan sai kuma da safe zai dawo, saboda yana gadin gidan wani attajiri da ke bayan gidan nashi mai suna Alhaji Ahmad Maƙarfi. Nan yake samun na kashewa duk da albashin ba wani kuɗin a zo a gani ba ne, 5,000 ne a wata. Ɗakin Hanne ya shiga ya ganta lulluɓe da wani tsohon zanin gado, ya sha wahala sosai har ya ƙoshi. Bubbuga ta yi ta buɗe ido wanda suka yi mata nauyi sosai. Buɗe ƙaramin bakinta ta yi tana faɗin, "Ina kwana, Baffa." Kallonta Baffa yana faɗin, "Me ke damun ki, Hannatu? Me ya same ki haka?" Waro idanunta ta yi waje sannan ta riƙo hannun shi duka biyu tana faɗin, "Kai Baffa, lafiya ta ƙalau, babu abin da ya same ni fa. Dube ni da kyau, Baffana." Ta ida shi maganar tana ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali. Da yadda Baffan ya bi ta yana sake-sake a zuciyar shi, tunani kala-kala na zuwar masa. "Allah ya miki albarka," ya furta a fili. "Amin Baffa, ka je ka kwanta. Na san baka samu barci ba kuma ka ga yanayin jikinka sai a hankali ko?" Miƙewa Baffa ya mata sallama tukunna ya fito ya shige ɗakin shi.
Hausawa suka ce waiwaye adon tafiya. Waye Malam Mamuda? Malam Mamuda wato mahaifin Hannatu cikakken Bafulatani ne ɗan asalin jihar Taraba. Karatu ne ya kawo shi garin Kaduna lokacin bai fi shekara 18 ba. A nan ne Allah ya haɗa shi da mai gidan shi Alhaji Shu'aibu Shanono. Bayan ya kwashi shekaru a gidan Alhaji Shu'aibu Shanono, ranar wata Larabar da ba zai taɓa mantawa ba, lokacin ɗalibai sun yi hutu kowa ya dawo gidan mahaifinsa. A nan ne ya haɗu da babbar yarinyar Alhaji Shu'aibu Shanono mai suna Shafa'atu. Gaba ɗayansu Allah ya sanya soyayya mai ƙarfi tsakaninsu, wanda ita Shafa'atun ta san wannan auren nasu ba mai yiwuwa ba ne saboda iyayenta karatu suke so ta yi mai zurfi sosai. Amma soyayya ta rufe mata ido har take ganin in aka raba su to tabbas babu makawa mutuwa za ta yi. Shi ma wajen Mamuda hakan take. Tun iyayensu ba su san da maganar soyayyarsu ba har ta kai sun sani, amma kuma an samu babban akasi don sun ce kwata-kwata ba su yarda da maganar ba, ba ita 'yarsu karatu take, ba su yarda da maganar ba, ita 'yarsu karatu take, ba za ta yi aure tun yanzu ta kasa gane ta kasa da kanta ba. Ita kuwa Shafa'atu soyayya ya rufe mata ido har take ganin in dai aka raba su a wannan karan to tabbas guduwa za su yi su tafi can wata uwa duniya ɗaura aurensu. Hakan kuwa aka yi don iyayenta sam ba su yarda ba. Da ta zo ta faɗa Malam Mamuda ya ce ta shirya su gudu wani garin su yi aure a can tunda yana da sana'ar yi yanzu zai iya ciyar da su, ya siya musu gida su yi rayuwar farin ciki tare. Hakan kuwa aka yi a daren suka shirya guduwa, amma sai Allah bai ba su sa'a ba. Maman Shafa'atu Hajiya Fatima wacce suke kira da Hajiya ta kama su bayan ta sauko ɗaukar ruwa a falo. Idon ta ya faɗa kan Shafa'atu da ke ta aikin fito da akwatuna tana miƙa Malam Mamuda, shi kuma yana sawa a cikin mota. Da gudu ta je ta tare Shafa'atu tana tambayar ta ina za ta tafi cikin daren nan, amma amsar da ta bata ta firgita ta, shi ya sa ta lallashe ta sannan ta ɗaukar mata alƙawarin za a yi aurensu amma sai nan da sati ɗaya, don ana ganin da ta bari Shafa'atu ta shiga duniya gwara su bari ta auri wanda take so kowa ma ya huta. Akwatunan ta ɗauka ta mayar ɗaki sannan ta sa key ta rufe ɗakin da shi ta wuce. Da gari ya waye Alhaji Shu'aibu Shanono ya nemi ganin Mamuda don ya gabatar mishi da iyayen shi. A ranar bai kwana a garin Kaduna ba sai da ya turo iyayensa sannan suka gama magana da sanya ranar aure washegari. Alhaji Shu'aibu Shanono ne zaune da Hajiya Fatima da Shafa'atu yana tabbatar mata da an saka ranar auren gobe. Amma babu shi babu ita ko a hanya suka haɗu kar ta sake ta nuna ta san shi, sannan babu shi babu iyalin shi, kar ta sake dawowa gare shi, duk abin da ta yi daidai ne. Ɓangaren Hajiya Fatima ma hakan take don gaba ɗaya bata ce komai ba ita in banda baƙin cikin da dana sanin haihuwar Shafa'atu da take, ita ma kama haka ta tabbatar mata duk rintsi duk wuya kar ta sake ta tako inda suke, sannan kar ta sake ta nuna ta san wani nasu, in dai abin da ta zaɓa kenan ta je za ta gani. Shafa'atu kan babu alamar da na sani tattare da ita har washegari aka ɗaura aurenta da Mamuda. Ana gama ɗaurin auren Alhaji Shu'aibu Shanono ya miƙe cikin fushi ya shiga cikin gidan ya tattaro kayan Shafa'atu da na Mamuda ya watsa waje sannan ya finciko hannunta ya wance kalar da ita a waje tare da ƙara yi mata kashedi wanda ya yi mata a jiya. Alhaji Hamisu abokin shi ne ya kama hannun Fatima ya shigar da ita gidan shi har gari ya ida wayewa. Tukunna ya ɗebo kuɗi masu yawan gaske ya ba su ya ce su yi na mota su je har lokacin da mahaifinta zai sauko. Kasuwar bacci suka wuce inda suka haɗa kayan ɗaki sosai kamar iyayenta suka haɗa mata sannan suka kama hanyar jihar Taraba. Zama ya yi zama da Mamuda da Shafa'atu, duk lokacin da ta mishi maganar ya nemi aiki sai ya ce ga kuɗi suna da shi.
Me zai yi ya ji Allah ya rufa musu asiri. Ga iyayen Mamuda sun tsane ta sosai saboda shekara ɗaya kenan har yau ba ta yi ko ɓatan wata ba, balle su saka ran samun jika nan kusa. Shafa'atu na da shekara 3 da aure zamansu ya fara kawo cikas da Mamuda don abin da za su ci wahalar samu yake mata. Ga shi iyayen shi sun matsa masa a kan ya aure ko za su samu jika ta kusa da shi. Hakan kuwa aka yi. Mamuda bai sanar ma Shafa'atu zai yi aure ba sai ranar da aka ɗaura auren, inda ta fara jiyo hayaniyar 'yan kawo amarya tukunna ta tuntuɓe shi ya aka yi hakan. Amsar da ya ba ta ta yi matuƙar girgiza ta. Lallai yau ta ƙara tabbatar wa kanta duk wanda ya maida namiji uba to zai mutu maraya. Shafa'atu na da shekara 5 da aure ta shirya zuwa gida don neman gafarar iyayenta, amma an samu babban akasi don mahaifinta da mahaifiyarta suna nan a kan bakansu. Ta yi kuka har ta gode wa Allah sannan ta tattaro ta dawo. Bayan shekara 5 da aurenta da Mamuda komai ya lalace gaba ɗaya. Kishiyarta mai suna Asabe ta sa ta a gaba, duka ba kalar wanda ba ta sha. Ta riga ta asirce Mamuda, duk abin da ta ce shi yake yi. Ba ƙaramin ƙaunar Shafa'atu yake ba, amma kishiya ta sa su a gaba don wani lokacin har mantawa ma yake yana da wata mata bayan Asabe. Wace ce Asabe? Asabe ‘yan uwa suke da Mamuda, mahaifiyar Asabe da mahaifiyar Mamuda uwa ɗaya uba ɗaya suke. Asabe gawurtacciyar 'yar bariki ce a wancan lokacin, tana bin mazanta a ɓoye babu wanda ya sani. Kowa kallon mutuniyar kirki yake yi bacin iyayenta. Shi ya sa ma maman Mamuda ta yi sha'awar Mamuda ya aure ta duk da ba ya son ta. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa ya kama faɗa ma Shafa'atu ya ƙi ya faɗa ma Shafa'atu zai yi aure har sai ranar da aka kawo ta. Shi ma kansa bai halarci ɗaurin auren ba sai magabatan shi. Bayan auren Asabe da Mamuda ta ga gaba ɗaya hankalin shi baya kanta sai kan abokiyar zamanta Shafa'atu. Shi ya sa ta samu mahaifiyarta da maganar don dama sun saba shiga boka su fita su shiga. Haka suka fita suka shiga har lokacin da suka ci nasarar ɗauke hankalin Mamuda daga kan Shafa'atu aka karkato da ita gare shi. Wannan ne kaɗan daga cikin tarihin auren Inna Asabe da mahaifiyar Hanne wato Shafa'atu da shi kanshi Malam Mamuda. Sun ɗauki aƙalla shekara 7 tukun Allah ya azurta Shafa'atu da samun ciki. Gaba ɗaya ƙiyayyar da ke tsakaninta da mahaifan Mamuda sai ta koma soyayya. Ganin kalar wahalar da Shafa'atu ke sha ya saka mahaifiyar Mamuda ta ɗauke ta ta dawo da ita hannunta har lokacin da ta haifi Hanne. Bayan an wanke yarinya sannan mahaifiyar Mamuda ta kira Mamuda ta sanar masa an samu ƙaruwa. Bai ko leƙo gidansa ba har aka yi kwana 3. Wannan shi ya fusata mahaifiyar Mamuda sosai har ta yi kirarin cewa Mamuda ya saki Shafa'atu ko ta tsine mishi. Babu wani alamar damuwa ko nadama tattare da shi ya rubuta mata lafiyayyar takarda saki uku cir. Haka mahaifiyar Mamuda ta ɗauki Shafa'atu da hannunta ta maida ita garin Kaduna wajen iyayenta. Nan ma an sha daga da su kafin suka bar ta, sannan suka yi alƙawarin in dai tana gabansu ba za ta taɓa riƙe yarinyar da ta haifa ba. Shafa'atu ta sha kuka kamar ranta zai fita, ta yi juyin duniyan nan da su amma maganar ɗaya ce. Ganin iyayen nata zaɓi suka ba ta shi ya sa ta zaɓe su a kan ‘yarta ta cikinta. Don ta bai wa mahaifiyar Mamuda amanar ‘yarta tare da ba ta kuɗi masu yawan gaske wanda za a dinga siya mata madara da famfas da sauran kayayyaki. Tunda Shafa'atu ta dangana ma innar su Mamuda Hannatu ba ta ƙara waiwayanta ba har lokacin da iyayenta suka shirya mata tafiya Amerika domin ta ci gaba da karatu. A nan ne ta haɗu da wani attajiri mai suna Alhaji Ahmad Maƙarfi wanda shi ne mahaifin Muktar. Bayan dawowarta gida Najeriya ne aka ɗaura musu aure ta tare a gidanta da ke unguwar Rimi cikin garin Kaduna.
Mahaifiyar Muktar kanta kawai ta sani, ta haifi ɗa ta jibge ma 'yan aiki, ba ta wannan ƙasar ba ta waccan ƙasar. Ba ya samun kulawar da ta dace tun yana goye har girmansa. Wannan shi ya ƙara tunzura Muktar faɗawa mummunan wani hali lokacin yana da shekara 10 cif a duniya. Zuwan Amin shi gidan shi ya fara kawo canji a rayuwar shi har ya fara shiryuwa da taimakon Allah. Ko da Momin Muktar ta dawo Najeriya ba ta wani damu ba, ganin irin soyayyar da ke tsakanin Amin Muktar da shi kanshi Muktar ɗin. Wannan shi ya sanya mata zuciya sosai har ba ka jin bakinsu gaba ɗayansu. Sun haɗe kansu sosai suna nuna ma mijinsu kulawa. Ita ma Momin Muktar ta yi ma kanta faɗa ta dawo gida Najeriya ta zama ta ajiye harkar kasuwancin nata. Shekarar Hanne 5 da haihuwa Allah ya karɓi rayuwar innar su Mahmuda, mutuwar da ta girgiza mutane da dama hatta Mahmudan kanshi. Hanne ta ci kuka har ta gaji musamman lokacin da aka fito da gawar innar su Mahmuda. Bayan kwana 7 da rasuwar innar su Mahmuda nan ma aka kuma maka wata rasuwar, mahaifin Mahmuda ya rasu kwanan shi 7 da rasuwa kowa ya shirya haramar tafiya banda Hanne da ta koma marainiyar ƙarfi da yaji. Inna Asabe ce ta yi ma baffanta magana ya ɗauki Hanne su iso da ita nan Adamawa. Banda komi ba don komi ba sai don mugun nufin da ke zuciyarta. Haka kuwa aka yi tattaro kayan Hanne suka taho Adamawa da ita. Lokacin kuma Inna Asabe ta haifi ‘yarta wadda ta samu ba ta hanyar aure ba, ba ƙaramin soyayya suke nuna ma Salima ba. Malam Mahmuda ya manta yana da wata ‘ya mai suna Hanne har kawo girman Salima da yake tana da garin jiki sai ta doke Hanne da girma da komi da komai. Duk wata ɗawainiya ta gidan ya rataya a kan Hanne, shi ya sa tun tana ƙarama ta saba da wahala. Hanne na da shekaru 13 rayuwar Adamawa ta fi ƙarfin Malam Mamuda saboda maganar da Salima ke ɗauka masa. Shi ya sa suka tattaro suka dawo Kaduna, suka yada zango a hayin Rigasa. Yau kimanin shekaru 16 kenan mahaifiyar Hanne ta yi neman ta har ta gaji. Tana yawan zuwa wajen ɗiyarta ko za a same ta, amma babu ita babu labarinta. ‘Yan uwa, bari mu koma ci gaban labari. Hanne na isa gida ba ta tsaya komi ba, ta yi wanke-wanke sannan ta ɗauka ta kai niƙa, ta dawo ta haɗa komi da komai sannan ta ɗaura a wuta domin ta samar da sanwar rana. Alala na dahuwa ta sauke ta jera su a kwalla lokacin tuwon da ta ɗora ya dahu ta kwashe ta ɗora miya. Salima ce ta fito daga ɗaki sanye da riga da wando sun kama ta sosai, ba ta ko sanya hijabi ba sai ƙaramin gyale da ke kanta. Wasu tulin kayan wanki ta ɗauko ta watsa ma Hanne sannan ta ce, "Ke Hanne, ga kayan nan ki wanke min, zan je in dawo. Wallahi kin ji na rantse idan na dawo ba ki wanke su ba sai na ɓata miki rai, jakar banza jakar wofi." Kallonta Hanne ta hawaye cike a idonta ta ce, "Haba Salima, don girman Allah ki bari in dawo daga talla sai in wanke miki. Sannan ki bani kuɗin sabulu, ban da kuɗi a hannuna." Nan ta kutuntumo wani zagi mai lafiya. "Ni ke ce ma in bari ki dawo talla sai ki wanke min kaya? Maza maza ki ɗauke su ki wanke su ko kuma in ci ubanki yanzu yanzun nan, mayya kawai. Daga ke har shegiyar uwar taki da ta haife ki a yawon banza duk zan ci ubanku, tsinanniya mahaukaciya agola kawai." Wata kalar fincika na ta yi ma Salima wanda sai da ta ƙwala wata kalar ƙara har sai da Inna Asabe ta jiyo ta da sauri ta fito daga bayi don dama wanka ta shiga fuskarta duk sabulu. Da sauri Inna Asabe ta ƙaraso. Ganin Salima a ƙasa rashe-rashe ga Hanne a saman cikinta sai duka take. Rasa abin da za ta ɗauka ta yi shi ya sa ta ɗauko bakin wuta yana ci sosai ta maka ma Hanne haɗe da danna mata bakin wutan a bayanta.
Wata kalar ƙara Hanne ta saka tana dafe da wajen da ke mata azabar zafi. Shaƙar wuyarta Inna Asabe ta yi sosai har sai da ta daina ganin fari farin nan alamun ta suma tukun ta sake ta ta faɗi warwas a gefen tukunya. Hannunta ya datse bakin tukunyar. Dakakken yaji Inna Asabe ta ɗauko ta sa cokali ta caka mata inda ƙunar take, nan ta barbaɗa a saman ƙunar. Wata kalar ƙara Hanne ta sanya wanda har sai da ta janyo hankalin maƙota ganin an fara taruwa ya sanya Inna Asabe tayar da Salima da ke kwance rashe-rashe wai ita nan ta ji ciwo. Wata 'yar tsohuwa ce ta shigo hijabinta a hannu bata ko sanya shi ba ta fito saboda jiyo ihun Salima da ta yi. Tun kafin tsohuwar ta yi magana Inna Asabe ta daki bakinta da cewa, "Munafuka algunguma, har kin jiyo ihunta kin shigo, ke wata kalar shaiɗaniya ce duniya bata gani ba. Babu abin da za ki iya yi min, shashasha kawai, fice min a gida." Tsohuwar bata ko kula Inna Asabe ba ta wuce wajen Hanne da ke kwance tana ihun neman taimako. Tayar da ita ta yi sannan ta kama hannunta suka fito daga gidan suka nufi gidan tsohuwar duk da wahalar da ke tattare da ita bai hana ta cewa ba. "Inna sai don Allah ki ƙyale ni, wallahi yau in ban je tallan nan ba na shiga uku wajen innarmu. Don girman Allah ki ƙyale ni." Ta yi maganar idonta na zubar da ƙwalla gaba ɗaya saboda tsananin azaba. Fuskarta ta juye daga fara ta koma jajir da ita sai uban hucin azaba take fitarwa, wajen ƙunar ya kwaye ya yi ja sosai. Inna sai ce ta kalle ta cike da tausayinta tukun ta ce, "'Yar nan babu inda za ki, wannan azzaluman matar Allah ya mana maganinta daga ita har 'yarta. Ba ke kaɗai suka addaba ba ta mu jama'ar gari sun addabe mu. Don haka babu inda za ki je wallahi sai kin warke sosai tukun za ki koma, sai dai ɗin ta kashe ki in za ta iya, amma ba zan bar ki cikin wannan halin ba. Allah sai ya tambaye ni." Ta yi da shi maganar tana tsiraro hawaye na fita a idanunta saboda tsananin tausayi.